الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda zai inganta muku rayuwarku da addinin mu gaba ɗaya, sannan kuma da lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya kare mu daga dukkanin sharri. Masu buƙatar magani, kamar yadda muke faɗa kullum, za su iya tuntuɓar mu a lambar da muke bayarwa. Da kuma ƙarin bayani za a kira mu ƙarfe 4, ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Allah ya datar da mu. Wannan wani sirri ne ko kuma wani magani ne da ya shafi abin da ya shafi wato jinin ido, saukar jinin ido. Za ka ga idan mutum kamar duka ko wani abu haka, sai ka ga idan ya yi ja. Wani ba dukansa aka yi ba, wani ba a faɗuwa yi ba a gurin, amma sai ka ga jini ya taru a cikin idon shi. So wasu sukan samu matsaloli na yadda za a yi a kawo da wannan, wasu kuma a ɗabi'ar jikinsu haka nan za ka ga wannan abin ya tafi ba sai an sa komai ba. To da wanda yake da wannan matsala ta dankarewar jini a fuska ko a cikin ido, to ga wani haɗi wanda za ku yi amfani da shi, da kanku za ku haɗa cikin yarda Allah a cikin sati 2 in Allah ya so ya yarda wannan jini da yake saukowa a cikin ido za a neme shi a rasa. Menene ya kamata ya amfani da shi? Abubuwa ne wanda za a amfani da su kamar haka. Na farko za a samu tumatir nunanne, sannan a samu karas. Wa'annan abubuwa su za a nema matakin farko. Za a samu tumatir kamar ƙwaya ɗaya mai ɗan girma, sai a yayyanka shi da wuƙa, sai a zuba a blender. Na biyu za a samu karas, za a samu karas, za a ɗan wannan abin nan ɗin bayan karas ɗin za a goge shi, za a goggoge bayan karas ɗin gaba ɗaya. Shi ma karas ɗin ya zama mai ɗan girma, sai a yayyanka shi shi ma. Sai a haɗa da wancan tumatir da aka yayyanka, sai a zuba a cikin blender. Kafin a zuba a blender, afwan, za a samu lemun tsami, kore lemun tsami, sai a yanka shi uku, sai a ɗauki kashi ɗaya, sai a matsa a cikin wannan tumatir da karas, sai a zuba shi a cikin wannan blender. Matse shi za a yi kawai, sai a zuba a cikin blender, sai a markaɗa. Idan an markaɗa shi, sai a samu abin tace tea ɗin nan ɗan ƙarami da ake tacewa, sai a tace shi, a matse shi, a matse shi, ruwan kawai ake so a gani a cikin glass cup. So idan kai wannan ko kika yi wannan, sai ka aje a gefe. Sai ka samu apple, tuffa apple, sai ita ma a samu kamar ƙwaya ɗaya, sai a raba shi biyu. So an raba apple girma girma ne, amma moderate wannan dai ɗan ƙaramin medium ɗin, za a raba shi biyu. Rabi za a ɗauka, sai a yayyanka shi, shi ma a yayyanka shi, sai a zuba shi a blender shi ma. Sai a samu fiya, ban san ta wani suna da zan iya kiran da shi ba in ba fiya ba, tana nan mai kamar bota ana cinta. To ita za a samu, ita ma sai a samu rabi, sai a yayyanka, sai a haɗa da wancan tuffa wato apple, sai a ita ma sai a markaɗa su a blender. So idan an markaɗa su, su daban za a yi, su ma sai a tace su, a sa wannan rariyar ta tace ti, a matse, a matse, sai a samu ruwan, ruwan za a gan shi kaɗan, sai a ɗauko ruwan sai a zuba shi a cikin wannan ruwan karas da tumatir. Shi kenan haɗin. Za ki sha ko za ka sha da safe kafin karyawa, za ka sha da yamma bayan cin abinci. Kai sati 2 kana wannan, duk inda idan ka yi jajawur, ko da ba ma saukar jini a ido ba ne, ko da jan ido gare ka kana so su yi fari, ko jan ido gare ka kina so su washe su yi fari, haɗa wannan ki sati 2 kina sa, za ki ga ikon Allah. Allah shi datar da mu. Idan an gwada sai a sanar da wasu domin su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗa a wani makon.